Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya fita daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar SDP. Bayanin hakan na ƙunshe ne a cikin wani saƙo da El-Rufa'i ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda yake cewa: "A matsayina na ɗaya daga cikin masu kafa jam'iyyar APC, ina da kyawawan tunani game da yadda muka haɗa kai da wasu 'yan uwa domin cimma haɗewar jam'iyyun siyasa da suka haifar da APC tun daga shekara ta 2013. Burina shine ganin cewa ɗabi'una da kuma manufofin jam'iyyar APC sun ci gaba da tafiya tare har lokacin da zan yanke shawarar yin ritaya daga siyasa. Abubuwan da suka faru a cikin shekaru 2 da suka gabata sun tabbatar da cewa shugabannin APC na yanzu ba su da niyyar amincewa da matsalolin jam'iyyar balle su magance su. A ƙashin kaina na sha bayyana damuwa a keɓe, sannan a 'yan kwanakin nan na yi hakan a fili game da yadda ake tafiyar da jam'iyyar bisa son rai da rashin adalci. A don haka, a wannan mataki na tafiyar siyasa, na yanke shawarar cewa dole ne in nemi wata sabuwar jam'iyya domin ci gaba da fafutukar manufofin ci gaba da nake darajawa. Duk wanda ya taimaka wajen kafa wata jam'iyya yana jin zafin rabuwa da ita, amma dole mu kasance masu hangen nesa domin fahimtar cewa idan bambancin ra'ayi ya wuce misali, ba abu ne mai kyau a nace ba. Na ba da gudunmawa sosai ga ci gaban jam'iyyar APC a matsayin jam'iyyar siyasa, amma yanzu na fahimci cewa jam'iyyar ta sauka daga ainihin manufa da hangen nesan waɗanda suka kafa ta. A matsayina na ɗan jam'iyya mai biyayya, na taka rawar gani wajen tabbatar da nasarar APC a zaɓukan 2015 da 2019 da kuma 2023. Na kasance daga cikin gwamnonin da aka zaɓa a ƙarƙashin jam'iyyar APC a shekarun 2015 da 2019, inda muka tsaya tsayin daka akan manufofin dimokuraɗiyya da ci gaba domin gina ƙasa. Shekaru 8 da na yi a matsayin gwamnan jihar Kaduna sun kasance na aiwatar da manufofi na ci gaba domin inganta ilimi da kiwon lafiya, haɓaka ababen more rayuwa, daidaita damar rayuwa ga kowa, ƙirƙirar ayyukan yi da kuma janyo masu zuba jari. Amma duk da haka, waɗannan abubuwan ba su da wata muhimmanci ga APC ta yanzu, wacce ta lalata tsarin shugabancinta kuma ta nuna rashin daraja ga mambobinta cikin shekaru 2n da suka gabata. Wannan lamari ba abin karɓa ba ne gare ni. A yau, 10 ga watan Maris na shekara ta 2025, na miƙa wasiƙar ficewa daga jam'iyyar APC ga mazaɓata da ke Kaduna, wanda hakan zai fara aiki nan take. Kafin na ɗauki wannan mataki, na kammala tuntuɓar manya, abokan aiki da magoya baya daga sassa daban-daban na ƙasa game da makomar siyasata. Yanzu haka, na yanke shawarar shiga jam'iyyar SDP, kuma zan yi amfani da wannan damar domin ci gaba da harkokin siyasa da fafutuka. Ba tare da wani laifi ko ƙyashi ga wannan shawara ba, a matsayina na mamba a jam'iyyar SDP, zan mai da hankali wajen tattaunawa da jawo sauran jagororin adawa da jam'iyyun siyasa domin mu haɗu a ƙarƙashin wata jam'iyya mai ɗorewa ta dimokuraɗiyya domin ƙalubalantar jam'iyyar APC a zaɓukan da za su zo daga yanzu har zuwa shekara ta 2027, insha Allahu. A don haka, ina kira ga dukkanin magoya bayanmu da kuma duk waɗanda ke damuwa da makomar ƙasarmu da su shigo cikin jam'iyyar SDP domin gina sabuwar Najeriya wacce za ta zama abin alfahari ga Afirka baki ɗaya. Na gode. Allah ya albarkaci jam'iyyar SDP. Allah ya albarkaci tarayyar Najeriya. Waɗannan su ne kalaman da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya wallafa a shafinsa na Facebook a harshen Turanci, inda yake sanar da ficewarsa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar SDP. Kuna ganin shigar El-Rufa'i jam'iyyar SDP da kuma yunƙurin haɗakar jam'iyyun adawa a Najeriya za su yi tasiri a shekara ta 2027 wajen kawar da jam'iyyar APC daga karagar mulki? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Kar ku manta, ku yi subscribing wannan shafin na Hausa Content Creator a manhajan YouTube da Facebook da TikTok da kuma Instagram. Sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun bayananmu da ɗumi su da zarar mun ɗaura su.